Ana iya sa masallaci a kasuwa? Saboda yana daga cikin gadon da mahaifi ya bari, domin ba su da komai sai shi, kuma suna tsoron su tagayyara a duniya. Na gode malam, Allah ya tashi a tashi lafiya. To yanzu kai tunaninka sai da masallacin ne zai sa ba za ku tagayyara ba? Lajinatu da'ima lil buhuthil ilmiya shine in ba karatu ya kawo ka baka tashi ka fita ko? Nan ba wurin surutu ba ne. Duk wanda yake wurin nan ya zo ya ji ƙur'ani ne, kuma sai mu saura dan an ɗan yi raha kaɗan a cikin karatu, wani ya yi tambaya, bai dace kuma ya zama dalilin ka riƙa taɓo wani kana taɗe da shi ba. A cikin fatawar lajina, lajinatu da'ima lil buhuthil ilmiya shine babban kwamiti na manya-manyan malaman duniya da ke ƙasar Saudi Arabia da suke haɗuwa su riƙa ba da fatawa. Idan aka ce lajina, ba fatawa ce ta mutum ɗaya ba, ta majalisar koli ne na fatawa ta duniya da ke ƙasar Saudi Arabia. A cikin fatawa da suka bayar a mujalladi na 16, namba na 96, sun ce baya halatta a sai da waƙafi ko kuma abin da ke tsayawa a gurbi na waƙafi, bai halatta a musulunci a sai da shi ba, baya halatta. Ya suka ce la yajuzul bai' lil waqaf, baya halatta ka sai da abin da aka yi waƙafi. Kamar a ce masallaci, a magana mafi inganci yana cikin waƙafi, suka ce ba halal ba ne a sai da shi. Kuma a ƙa'ida mai dalili, saboda ai ba mu da kokonto, duk inda aka yi masallaci daman ba ana yi don kasuwanci ba ne, ana yi ne don wa? Don Allah, ibada ta Allah. Wa annal masajida lillahi aka ce, fala tad'u ma Allahi ahada. Ai lillahi ne cikin suratul jinni aya ta 18, kaga ai lillahi aka ce. So da haka ka'ida duk inda aka yi masallaci a matsayin ana ɗaukar sababin wakafi ne, wato endowment, wani abin da ka riƙe asalinsa amma kuma ba a sai da shi, sai dai a ci gaba da amfanuwa da shi. An kafa hujja da hadisi akan wakafi. Akwai hadisi da yake muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim, Allah ta'ala ya ji kansu ya gafarta musu. Muslim ya kawo hadisi din a hadisi na 1632 da manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi, Umar dan Khattab radiyallahu anhu ya zo gare shi cewa yana da wata gonar dibino da zai ba da ita kyauta fi sabilillah. Arada an yatasaddaqa bi khailin, arada an yatasaddaqa bi khailillah, yana niyan ya sai ya ba da menene bi khail, dokinsa, doki ne, yana niyan ya ba da dokinsa, dan bi khailin ne hadisin, iya nufin ya ba da dokinsa a matsayin sadaka. Sai Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ce a'a, tasaddaq bil asl, ka yi sadaka da asalin abin, shi tushensa, amma ka riƙe amfaninsa. Sai ce la yuba wala yuhab wala yuraf, lakin yunfaq min samarihi. Haka hadisin yake. Manzo Allah sai ya ce a'a, ka riƙe, kar ka ba dawo maganan dibino. Riwayar Bukhari ta kawo maganan doki. To in ka ɗauki na Muslim na 1632, sai ya ce ka riƙe wannan sadaka ɗin. Idan ka riƙe ta, ka yi sadaka amma ka riƙe asalinta. In an ce ka yi sadaka ka riƙe asali, shine ka yi wakafi. Yanzu misali in na ce ina da hali, ga wannan keken na ba da ita fi sabilillahi, to wannan sunansa kyauta. Amma in na ce ga keke na ajiye a masallacin nan, duk mai bukatan ya hau keke zai iya zuwa ya ɗauka idan ya dawo da shi, amma ni ba dukiyata ba ce, wakafi ne, to shi ake ce wakafi. Kana kula da asalin abun, amma duk fa'idan da ke ciki wasu ne suke amfanuwa. Kaga bambancin sa kenan na ba da sadaka ko kyauta da kuma wakafi. A wannan hadisi sai ya ce to ka riƙe asalinsa, idan ka riƙe ba za a sayar ba, ba za a kyautar ba, kuma sai ya ce ba za a gada ba. Sai ya ce ba za a yi me ba? Ba za a gada ba. Haka hadisin ya ce la yuba wa la yuhab wa la yuraf. Mafhum? Tayyib. Don haka ba za a gada ba. Sai ce sai ku riƙe shi a riƙa amfanuwa da shi. In bishiya ne a riƙa cin 'ya'yan bishiya din, in abin hawa ne sai a hau. Da wannan malamai suka ce bittifaq baya halatta a sai da wakafi, don shi a ka'idan wakafi Ba a cin gadonsa, ba a kyautansa, kuma ba a sai da shi. Wannan nassi ne na hadithi da yake Bukhari da Muslim. Muslim ya kashi hadisi ne 1632. So da haka, ala ayi halin, wannan masallaci din bai halatta a sai da shi don a raba gado ba. Asalinsa wakafi ne, kuma sai da masallaci ba zai sa a yi kuɗi ba. Ba yadda za a yi sa a yi kuɗi. Gara ku bashi babanku ya riƙa samun lada na sadakatun jariya. Kuma in kuka samu kuɗin, sai ku ƙara ci gaba da gyara masallacin. Wannan shi zai sa rayuwarku ta yi albarka, kuma Allah Ta'ala ya azurta ku saboda kun zama daga cikin masu tsoronsa. Ayoyi da dama sun nuna mana muhimmancin jin tsoron Allah Subhanahu wa Ta'ala da kuma yin takawa gare shi. Ga Suratul Talaq aya ta 2 zuwa ta 3, duka a fili ne. Min babil misal mai wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu, inna Allaha balighu amri, qad ja'ala Allahu li kulli shay'in. Don haka, ala ayi halin, kaga takawa ce za ta sa mai Allah ya baku mafita a rayuwa. Wannan sai da shi masallacin, ko ya kai masallacin Harami a girma da kuma tsada, idan Allah Ta'ala bai albarkace shi ban kuka sayar, kuɗin sai lalace a banza. To bare masallacin da yake watakila ko a Gombe yake, ko a Kano yake, ko a in an yi sa a ce yana Abuja ko, to nawa ne kuɗinsa gaba ɗayan an sayar? Ba abin da zai yi. So da haka ina muku nasiha da cewa ba a sayarwa, balma don ku ƙara kusantuwa ga Allah da kuma samun albarkar rayuwa, ɗan taro da sisi da kuka samu sai ku riƙa ci gaba da gyara masallacin da babanku ya bari. Ai shi yana da hikimar da yasa ya bar masallacin, bai bar muku kuɗin gado ba. Yana muhimmin abu mai ‘ya'ya ba kuɗin da ka bar musu ba, tarbiyya da ka musu suka zama mutane. Wannan shi yake da muhimmanci. Investing ake yi a jikin ‘ya'ya su zama masana addini, sun haddace Ƙur'ani ko sun san sunna, sun yi karatun zamani, wani ya zama likita, wani ya zama injiniya, wani ya zama computer scientist, wani ya zama architect, wani ya zama accountant. Waɗannan al'amura kuma an kula da tarbiyyar sun zama na ƙwarai. Wannan shine muhimmin haƙƙi da ke kan uba, ba wai damuwa da nawa za ka bar musu a cikin akawun ɗinka ba. A'a, ka taimake su zama mutane da a cikin society su ma za su taimaki wani. Amma babu ɗamsul basirati da ya kai kai baka sa sun zama mutane ba, kuma kana sha'an wai ka bar musu kuɗi. In ka bar kuɗin, watsa shi za su yi. Wannan watsa wanda ake yi, ba su san wahalan kuɗin ba, ba su da tarbiyya, yasa a da sai a ce wai dukiyar gado ba ta da albarka. Ba ba ta da albarka ba ne, mafiya yawa magadan ne ba su san wahalan neman ta ba. An bar musu kawai aka raba, sai suka watsar da ita. Shi ne abin da ke faruwa. So da aka a baro baba masallaci ko